بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan ofis ko kuma ma'aikata wacce take mai tarin albarka, inda ɗan uwa Dr. Abdullahi Dahiru Kula, project coordinator, yake jagoranta. To mu mun taho ziyara ne na yan uwantaka na addinin Musulunci. Ba wata aya da za mu karanta face ka santa, ba wani hadisi da za mu karanta face ka riga ka san shi. To amma dai yan uwa ba su iya haɗuwa su rabu haka nan sai sun tunasar da juna. Wannan ma'aikatar da Allah subhanahu ta'ala ya ijiye ka, akwai abubuwa guda biyu zuwa uku da nake so zan baka shawara a kai. Waɗannan bayan Allah da Allah ya ijiye a ƙarƙashin ka, ka yi haƙuri da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi: wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: wasbir nafsaka, ya haƙuri da ranka, ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, tare da waɗanda kuke roƙon Ubangiji safiya da maraice dan neman yardar Allah. Ina da yaƙini wannan aiki da kuke a nan wurin neman yardar Allah ne, domin Allah ya zaɓe ka a wata ma'aikata wacce kawai dai Allah ya gama daga darajarka. Mun sani gabanin zuwan Musulunci mace ba a bakin komai take ba. Tuqtalu zulman, ana kashe mace da zalunci, wa tudfan wa hiya hayya, a binne mace da ranta. Walamma arsalallahu nabiyahu bi dinihi nazif, bayan Allah ya aiko wannan annabi da tsaftataccen addini, fa nahawu an zalika, ya hani akan haka. To yau Allah ya ijiye ka inda za a kare mutunci da martaba, kuma musamman gaba ta ilimin mata. Wallahi kai wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan ni'imar da Allah ya maka. Saboda haka bayan haƙuri da abokan aiki, ka ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. Yana cewa: ma yaf'alu Allahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Wa kana Allah
وكان الله شاكرا عليما.
Wace riba Allah subhanahu wataala zai ci yi muku azaba in shakartum, kuna gode masa, wa amantum, kuna imani da Allah, wa kana Allahu shakiran alima. Allah ya kasance godadde ne masani. Da dama wasu sun yi burin su ne a nan wurin, Allah ya ce a'a, kai Allah yake so ya gani a nan. To daga cikin godiyar da zaka nuna wa Allah subhanahu wataala, kowane ma'abocin haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Abu na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yaruddul qada'u illa du'a. Babu wani abu da ke canza ƙaddarar da Allah ya rubuta sai addu'a. Wallahi ka dage da addu'a, ka yi duk wanda ka yadda da shi ka sa ya maka, khasatan duk duniya duk wanda zai maka addu'a Allah ya karɓa, na farko kan gaba ba kamar mahaifa. Idan suna raye a ƙara kyautata musu kan kyautata musu da ake, domin addu'o'insu ne, tasirinsu ne ya sa aka gan mu a haka, kuma in Allah da za mu wuce haka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kama hannunka ga abin da yake so ya yarda da shi. Allah kuma ya ɗora ka akan daidai. Allah subhanahu ta'ala kada ya jarrabe ka a tsaye da kai a filin alkiyama a ce za ka yi ƙarin bayani akan wannan ofis da kai da abokan ayyukanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.